Sannan ya nuna mini hanyar rabauta.
Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa, kuma da fatan insha Allah za a kasance tare da mu domin a je ci gaban wannan karatun. Akramakallah, kuna karatu sai lokaci ya datse mu. Insha Allah da fatan za a dora daga inda aka tsaya. Bismillah.
Malam Mustapha, muna magana akan hadisi ko kuma siga ta biyu wadda Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ishara da nuni da cewa ya bar ma al'umma abubuwan da yake so su yi riko da su, kuma matuƙar suka yi riko da su ba za su taɓa ɓacewa a bayansa ba. Yake cewa waɗannan abubuwan da ya faɗi ba ƙari ba daɗi su guda biyu ne. Ɗaya ya fi ɗaya girma, wanda ya fi girma shine littafin Allah. Na biyu kuma shine tsatsonsa da iyalan gidansa. Kuma littafin Allah da tsatsansa ba za su taɓa rabuwa da juna ba har su tarar da shi gobe kiyama a bakin tafki. Sai yake cewa fanzuru kaifa takhlifuni fihima. Saboda haka kaga wannan yana nuna amana ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ban al'umma. Saboda haka ku kula ya za ku wakilce ni a cikinsu.
Na'am. Saboda matuƙar ba a bi waɗannan halifofin na manzon Allah ba, addinin zai samu, za a wayi gari kawai suna ne.
Malam, kaga na farko wannan yana nuna ba garantin al'umma suna akan shiryan manzon Allah. Ta nan za ka gano me yasa ya zo a hadisai masu yawa gobe kiyama za a zo da wasu gungun al'umma. Manzon Allah ya san su, sun san shi, amma sai a shiga tsakanin shi da su. Sai a ce menene?
Fasuhukan. Na'am.
Sannan ka kalli yanzu mu yanzu ka kalla ana magana manzon Allah, ba na tsammanin akwai wani musulmi da yake karɓa sunan musulunci wanda baya son Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Balma in aka yi magana, abin alfaharin shi na farko da na ƙarshe shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Me yasa wannan masoyin naka zai ce ga hanyar da nake so in bi? Ka bi, amma mutum ya ƙi bi. Muƙaddara ko da ba lahira. Ko da ba lahira ba hisabi, mujarradin manzon Allah yana masoyinmu, yana so mu bi wannan hanya, ya kamata mu bi ko da ba lahira.
Ya kamata a bi ta, na'am. Kuma Ko da bai ba mu garanti ba.
Ko da bai ba mu garantin cewa wai in mun bi ba muna akan siratal mustaqim ba. Balle ma ma yantiqu in huwa
anil hawa illa wahyun yuha. Na'am.
Kuma ya ba mu garanti ba wai saboda maslahar kanshi ba, yana so ya ce mana matuƙar kuna so ku dawwama akan siratal mustaqim, to ga wanda za ku bi. Yanzu dan Allah dan annabi, al'umma mun bi ko ba mu bi ba?
Nan ne tambaya za ta fara.
Akwai buƙatar kowa ya ba kanshi ansa. Wannan hadisi din a ina ya zo? A haska mana sunan littafin: Aljami'u Sahih, Sunan Tirmizi, shine da littafin da muka nuna ɗazu, juzi'i na 5, shafi na 663. Wannan hadisi ɗin yana ƙarfafa hadisan da muka kawo a baya. Hadisi na gaba, Malam Mustapha, akan wasasin wannan siga ɗin shine hadisi za a haska mana mai namba 5950, hadisi na biyu, yake cewa عن القاسم بن حسان عن زيد بن ثابت قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني تارك فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا، كتاب الله عز وجل وعترتي، كوكما كتاب الله عز وجل وعترتي، وإنكما لم يفترقا حتى يردا علي الحوض. هذا إسناد رواته ثقات. Yake cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yake cewa haƙiƙa na bari a cikin ku. A cikin wane ne?
A cikin wannan al'umma, na'am.
Ma abin da yake in kun yi riko da shi ba za ku taɓa ɓacewa ba. Littafin Allah da tsatsona. Haƙiƙa kuma waɗannan abubuwan guda biyu ba za su taɓa rabuwa da juna ba. Marubucin littafin ya ce wannan istinadin mutanen da suka zo a cikin shiga baki ɗayansu su ƙoƙi ne.
Ba kwankwanto a cikin.
Ba wani shakka, ba kokwanto cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi wannan magana. Wannan a ina ya zo? A Ithaful Khira, marubucin littafin Ahmad ibn Abi Bakar ibn Ismail, bugun Darul Watan Riyad, bugu na farko shekara ta 1420, wanda ya daidai da 1990, juzi'i na 6, shafi na 329. Wannan duka hadisan da muka kawo, ba wani hadisi ko ɗaya daga cikinsu wanda waɗannan malaman suka ce hadisi ne mai rauni, balantana su ce ƙirƙirarre ne.
Ƙirƙirarre ne.
Duka suna nuni da cewa hadisai ne da za a iya dogaro da su. Malaman da muka kawo tun daga zaman da ya gabata har zuwa na yau, daga malaman sunna sai malaman salafiya. Hadisi na gaba za a haska muna wannan hadisin, yake cewa an Abi Sa'idin al-Khudri قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يا أيها الناس، إني تركت فيكم ما إن أخذتم به لن تضلوا بعدي، أحدهما أكبر من الآخر، كتاب الله، حبل ممدود ما بين السماء والأرض، وعترتي أهل بيتي، ألا إنكما لن يفترقا حتى يردا علي الحوض. حسن غريب. Yake cewa daga Abi Sa'id al-Khudri, ya ce ya ji Al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: ya ku mutane, hakika na bari a cikin ku abin da in kuka riƙe shi ba za ku bace a bayana ba. Ɗaya daga cikin su ya fi ɗaya girma. Littafin Allah ya giya ce miƙaƙƙa baina sama'i wal ard, da tsatsuna iyalan gidana. Ku saurara, hakika Alƙur'ani da iyalan gidana ba za su taɓa rabuwa ba. Duk lokacin da kaga Alƙur'ani,
To akwai iyalan annabta.
Duk sifar da Alƙur'ani yake da ita, iyalan gidana suna da wannan sifa ɗin. Yace wannan hadisi ne hasan garib. A ina wannan hadisin ya zo? Sharhu Sunna, marubucin littafin Al'imam Al-Husain ibn Mas'ud Al-Baghawi, bugun Maktabul Islami ne, Dimashq, Beirut, shekara ta 1403, wanda daidai da 1983. A littafin yana da juzi'i 15 ne, bugu na biyu ta hakikin Shek Shu'aib Al-Arna'ut da Muhammad Zuhair, juzi'i na 14, shafi na 119. Malam Mustapha, duka waɗannan hadisan in muka kalle su da idon basira, za mu ga cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yi ma al'umma wasiya ne, yana ba su garanti cewa idan suka yi riko da waɗannan abubuwan guda biyu ba za su taɓa
halaka ba. Na'am.
Hadisi na gaba saboda ƙara tabbatar da wannan hakika ɗin shine hadisi mai namba 4223. Yake cewa: inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di. Ahaduhuma a'zamu min al-akhar, kitab Allah hablum mandudun min as-sama'i ila al-ard, wa itrati ahla baiti, ولن يتفرقا حتى يرضى علي الحوض، فانظروا كيف تخلفوني فيهما. الشيخ الألباني صحيح. Yake cewa hakika na bari a cikin ku abin da in kun yi riko da shi ba za ku bace a bayana ba. Ɗaya daga cikinsu ya fi ɗaya girma. Littafin Allah ya giya ce miƙaƙƙiya daga sama zuwa ƙasa, da tsatsona ahli baitina, kuma haƙiƙa su biyu ba za su taɓa rabuwa da juna ba har su tarar da ni a bakin tafki. Saboda haka ku kula ku gaya za ku wakilce ni a cikin waɗannan abubuwan Allama Albani ya ce isnadin wannan hadisin sahihun, ingantacce ne.
guda biyu.
Wannan maganar ta zo ne Sahihu wa Da'ifu Aljami' as-Sagir, marubucin littafin Muhammad Nasiruddin Albani, taji ɗin Markazin Nurul Islam li Abahatul Qur'ani wa Sunna ne, Iskandariya, juz'i na 10, shafi na 169, wanda ya daidai da shafi na zuwa shafi na 170.
Na'am, wato akar makalla, abinda ni na fahimta a cikin waɗannan hadisan da kuka kawo, malumman sunna da kuma malumman wahabiyawa duk mafi yawancinsu sun tayi akan waɗannan hadisai ingantattu ne.
Sun yadda da ingancinsu. Wannan kaga zai zama ya cika sharuɗan da muka faɗi. Na farko, hadisi ne ingantacce.
Na'am, abinda nake so in faɗi kenan. Ingantacce, na'am.
Na biyu, makarantun musulunci sun ruwaice shi kuma sun yarda da ingancin shi. Saboda haka wannan hujja ne akan kowa da kowa.
Na'am, ba wani hadisi ne ba wanda shi a kawai suka keɓanta da shi.
suka ruwaita, balantana a ce hujja ne akan su. Ba wani abu ne da malaman sunna suka inganta ba, balantana ba salafi ya ce malaman ku suka ci ya inganta. Malaman salafiya ma masu bin diddigin al'amurra sun yarda cewa wannan hadisin ya Na akallan muka ce Albani, musamman ma al'ummar mu, in ana magana ilimin hadisi abin alfaharin su
Tun daga su Malam Albani sun ce ya inganta, na'am. Za a ce Albani ne, na'am.
Wannan ma yasa zaka ga wani ya mai da kanshi Albani. Ce wannan Albani ne, wannan Albani ne, wawa ina.
Kowa yana ba kan shi wannan laƙabi.
Saboda menene? Yana ganin cewa wani mutum ne da yake malami, ya san ilimin A dunkule, Malam Mustapha, bina'an akan waɗannan hadisan guda biyu, hadisai guda uku, sigogi guda uku, Za mu kai ga natijar cewa lallai ga duk mutumin da ya girmama hankalinsa, ya girmama iliminsa, ya girmama karatunsa, ya girmama tunaninsa, ya girmama mutuntakarsa,
hadisi, na'am. Sigogi guda uku. kuma ya tuna da cewa zai tsayo gaban Allah,
ya san cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar mishi abubuwa guda biyu da yake so ya yi riko da su: littafin Allah da kuma tsatson manzan Allah
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kuma wani abu ne da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gobe kiyama zai tambaya. Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai yi tambaya a kai. Illa da gaske mun yi riko da su, ba mu yi riko da su ba, me yasa? Wannan gabaki ɗaya muna da buƙatar mu nema wa kanmu hujja da za mu tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye mu. Laifin malam wane baya shafi laifin
malam wa, na'am, wala taziru.
Wane yana yi dan Allah, mummunan nufi yake da shi, kyakkyawan nufi, ba ruwanka da nufin shi. Kai me kai? Me hujjarka? Wannan kuma ƙari, malamai da ɗalibai, malimamai da masu wa'azi, akwai buƙatar su gaya ma al'ummar annabi cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisai ingantattu ga abin da ya bar muku. Al'umma sun ga dama sun karɓa, nuran ala nur.
khairan,
Ba su karɓa ba, malami ya sauke nauyin shi. Wa illa malamai su sani da ɗalibai, wallahi gobe kiyama sai Allah ya tambaye su me yasa ba su gaya ma al'umma gaskiya ba. Kamar yadda al'umma za su ce Allah ala gafarta malam ya ce kaza. Wannan kuma Allah ba sai ya ce ala gafarta malam kai ka sani ka yi riko ba, shiga aljanna. Bayin Allah da ala gafarta malam ya batar, Allah ya ce musu ilal jahim, ba zai yi ba malam. Me yasa ka sani ba ka gaya musu ba? Alhali ana magana za a ce malami menene, malamai menene?
Magada.
Ya aka suka zama magadan annabawa? Saboda suna aikin annabawa. Aikin annabi shine ya isar da al'umma sako.
Ba kawai ya wadatu da abin da ya sani ba ya ƙi gaya ma kowa.
Ba ya ɓace ya ɓatar da al'umma ba malam. Wannan kuma malamai su sani. Illa kawai Malam Mustapha, bari mu aje wata hakika. Saboda amana ta ilimi. Ba wai saboda zagi ko cin mutunci ba, lala, amana ta ilimi. Wannan hadisan ga duk mutumin da ya girmama hankalin shi ya san manzon Allah yana cewa mu riƙe Alƙur'ani ne
da kuma iyalan gidan shi.
Amma mizanin gane tauhidi, wanda shine ma'aunin gane wane ne yake akan tauhidi, wane ne yake akan shirka. Mutumin da aka maida muna shi shine mizanin gane bid'a Da sunna.
da kuma sunna.
Mutumin da aka aza muna shi mizanin gane ahli sunna na gaske da ahli sunna menene Na bugi.
Sunna na bogi.
Mutumin da aka ce muna shine sheikhin musulunci. Bari mu ji me yake faɗi akan wannan hadisi ɗin.
Bawan Allah.
Ku haska muna ibarar Sheikh Ibn Taymiyya.
Ya ce ahaduha anna lafzal hadis alladhi fi sahihi Muslim an Zaid ibn Arqam قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطيبا بماء يدعى خما بين مكة والمدينة، فقال: أما بعد، أيها الناس، إنما أنا بشر يوشك أن يأتيني رسول ربي فأجيب ربي، وإني تارك فيكم ثقلين، أولهما كتاب الله فيه الهدى والنور، فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به. فحث على كتاب الله على كتاب الله ورغب فيه. ثم قال: وأهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي. وهذا اللفظ يدل على أن الذي أمرنا بالتمسك به وجعل المتمسك به لا يضل هو كتاب الله. Shekin Wahabiyya, shekin Salafiya, Ibn Taymiyya gabaki ɗaya waɗannan hadisan duka ya kau da kansu. A zaman da ya gabata ya ce ma mai karatu kar ka damu da su. Tirmizi ya ruwaice su, Ahmad ibn Hanbal ya da a fashi wawawa.
Mutane da yawa.
Yanzu me ya mafita? Sai ya ce lafazin hadisin kamar yadda ya zo a Sahihu Muslim daga Zaid ibn Arqam cewa Al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tashi yana yin khutuba a wani guri da ake kira Khum tsakanin Makka da Madina. Sai yake cewa bayan haka, ya ku mutane, ni mutum ne da an yi kusan a kira ni in karɓa ma Ubangiji na. Hakika na bar muku abubuwa masu kima guda biyu. Na farko littafin Allah, a cikin shi akwai shiriya da haske. Fa khudhu bi kitabillah, ku yi riko da littafin Allah. Wastamsiku bihi, ku riƙe shi kankan. Ya fa hassa ala kitabillah, sai ya kwadaitar akan riko da littafin Allah. Sun maƙala, sannan yake cewa da iyalan gidana, udhakkirukum Allah fi ahli baiti. Ina kamar ban san me zan ce da Hausa ba, kamar na bar muku amana ɗin iyalan gidana. Wa hadha lafzu, sai Ibn Taymiyya ya ce wannan lafazi ya dullu, yana ishara da nuni cewa annal lazi, haƙiƙa abin da yake umirna, an umurce mu, bitta masuki biyi, mu yi riko da shi, wajo ila, kuma aka sanya almutamassiku bihi, wanda ya riko da shi, la ya dulla, ba zai ɓace a baya, ba zai tashi akan turba ba. Huwa kitabullah, shine littafin Allah.
Kawai.
Iyalan gidan manzon Allah, manzon Allah ya ce ai riko da shi, ya ce lala, manzon Allah ya ce ai kawai kuso su.
Ajaban.
Yanzu dan Allah dan Annabi, ɗayan biyu, ko dai hadisan da muka karanta malaman salafiya su Allama Albani da sauransu suka inganta, ko dai Ibn Taymiyya bai san da zaman su ba. Idan bai san da zaman su ba, alhaqqu wal insafu, bai cancanci a kira shi da Shehul Islam ba. Balantana ya zama mizanin gane tauhidi da sharka, balantana ya zama mizanin gane biɗa da sunna, Balantana ya zama mizanin gane ahlus sunna na hakika ne da ahlus sunna jabu.
sunna, na'am.
Ko kuma ya sani.
To kuma in ya sani, nan ne magana yake.
Idan ya sani, me yasa ya rufe ido a kansu? Wanda yana da yaƙini bayan da za a ce kalmar akhazu, karɓa, da tamassuki da na bar muku a bayana, wai da khalifofi na, wai yana nufin soyayya.
Halifofi,
Ba wani Balarabe a duniyan nan, ko mutumin da bai iya larabci ba, Balarabin ƙauyen Maulana, in akwai shi wanda bai iya larabcin ba,
Ko da ma waɗanda suke 'yan shige ne ma, ba ma 'yan gidan ba.
ba Wanda zai zo ya ce riko wai yana nufin so. Amma Ibnu Taymiyya ya rufe ido. In aka yi magana kuma, maimakon mabiyan shi su yi makansu insafi da adalci, sai su rinka wani kame kame. Wallahi baya da matsala da ahlul baiti, baya da matsala da su.
Sun biɗo mishi uzuri,
Me yasa me yasa a nan yake cewa Alqur'ani kawai manzon Allah ya ce ayi riko da shi? Ahlul baiti riko da su, manzon Allah bai ce ka riƙe su ba, amma ka bi su baya batar da kai. Duka ibarorin da hadisan da muka karanta, ya kamata manzon Allah ya bambanta.
Kuma ga su a littattafai fa waɗanda maluma sun inganta ruwaya.
Malam, shi kanshi wannan hadisin da ya kawo, tashin farko mai manzon Allah yake cewa? Na bar muku abubuwa guda biyu.
Abu biyu, na'am.
Kaga, amma da ya zama cewa wannan siga din Ibn Taymiyyah Zai iya yin ƙoƙari ya cire Ahlul Baiti a gefe, kada a yi riko da su kawai, sai ya riƙe ta.
Ita yake so ya yi amfani da ita, na'am.
Sauran sigogin babu su, wasu da samuwa. Wannan kuma ba na kawo shi da kasadin zagi ko cin mutunci ba. Kamar yadda na faɗi, bana da wata mushkila da shaksiya ɗin Ibn Taymiyya.
Na'am, saboda kar ya zamanto mai kallo wata ran ya ji wannan hadisi ya ce malam bai faɗe shi ba.
Lala, bana da mushkila da Ibn Taymiyyah. Amma Ibn Taymiyya, nan gaba za mu zo mu yi bahasi a kai kan shi hadisin Muslim. Za mu yi bahasi, Malam Mustapha. Abinda mushkila shine ƙoƙarin jaya mutane daga wasiyan manzan Allah. Manzan Allah yana cewa na bar muku littafin Allah da iyalan gidana, in kuka riƙa su, su biyu ne ba za ku bace ba. Ibn Taymiyya ce lala, manzan Allah bai faɗi haka ba. Wannan kuma shine zaka ji abin da salafawa sun sani ko ba su sani ba, babgha'iyya suke maimaita wannan karatun da wannan fahimtar ta Ibn Taymiyya. Wani zaka ji an ce profesa ne a fannin ilimin hadisi, dokta ne a ilimin, shi kanshi ma yana alfahari dokta ne a ilimin hadisi Amma kullum kwakwalwar shi ya ajiye ta.
Shi dokta ne. Kawai ya zamanto abin da yake
Ya ajiye ta. Abin da malaman su suka faɗi shi yake maimaitawa. Wannan karatun babga'i, karatun da babu tunani, karatun da babu tadabburi a ciki, wanda ya kamata ya girmama mukamin shi na dakta a ilimin addini, ya girmama mukamin shi na profesa, Malam Mustapha.
Saboda gaskiya abin kunya ne.
Malamin nan da ya faɗi ba ma'asumi ba ne, zai iya daidai ba, zai iya kuskure. Me yasa na ɗauke fahimtar shi? Ya aka yi kalmar tamassuk da akhazu ta koma mahabba?
Wanda kuma duk wanda ya yi karatun Larabci, hususan za ku iske mala akwai waɗanda abin nan ƙwararru ne a ɓangaren yaren Larabci kuma.
Sosai mana, malam. Kuma ma al'asafi shadidi, salafiya sai ya zama sun fi kowa. Kana karanta matani za a ce kai kuskure a karanta ibara. Maulana, kuma tare da haka suna kama hukuncin irabi.
Su kuma ma'anan ma
Maulana, akhazu da tamassuki suka mai da shi mahabba da ban san ina suka samu shi a lugar Larabci ba. Ga abin da ya kamata su yi, Malam Mustapha.
Ga kuma inda suke.
Amma sai suka koma suna rigima. A lokaci ɗaya kuma ma al'asafi shadid su ce an ce ma lazimi ne ka bi fahimtar salafus salihu. Salafus salihu nan sun ce muna akwai wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Yanzu kuma sai ka zo, Malam Mustapha, ka karanta ibara kai kuskuren irabi, su sauke ma Alqur'ani in sa ta'abir. Amma kuma a lokaci ɗaya suna cewa a zo a bi mutumin da ba zai ma iya karantawa ko yayi kuskure ba, Malam Mustapha.
Na'am, shi ko karantawa yayi kuskuren bai iya ba.
Wannan wani irin maliki ne? Ba zai iya ba.
Ajaban.
Bawan Allah, gara ma wannan shi ya karanta ya yi kuskure. Wanda kuke cewa abi wasu daga cikin su karantawar ba za su iya ba. Ba wai ka karanta ba, Alqur'ani ma wahala yake ba su. Suka zo suka ce muna akwai waɗanda sun yi watanni ma ba su iya wata sura Alqur'ani ba. Maulana.
Sosai Sosai.
Me yasa ba su iya ba?
Bayan shekaru ma da wucewar manzon Allah lokacin
Wallahi wallahi ajib ne al'amarin, Malam Mustafa. Ajib ne wallahi. Ya kamata a ce da gaske Allah ya sani, ya kamata mu girmama Shi yasa nake faɗi, manzon Allah bai kawo, bai zo mana da mu kashe hankalinmu ba.
hankali sosai. Na'am, shi waton addinin Musulunci ma yana ba mutum dama ne ya yi tunani.
Ya yi tunani. Ya yi tunani. Ayoyin Alkur'ani guda nawa ne Allah yake cewa ku yi afala tatadabbaru?
Afala ta'qilun, afala
Ga sunan la'ulil albab. Ayoyi nawa ne Allah
Fa'tabiru ya ulil albab.
Me yasa mu ba za mu yi itibari wa, Malam Mustafa? Kuma manzon Allah ya gina mu akan hatu
burhanakum in kuntum sadiqin.
Sadiqin. Wannan aqidar da nake da ita ina da dalili, nurun ala nurun. Bana da dalilin, a aje ta, malam. A ajiye ta. Allah karim, Malam Mustafa.
To, insha Allah, akramakallah.
A ina Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana din? A haska muna sunan littafin shi, Minhajus Sunna Annabawiyya, marubucin littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, muhaqqiqin littafin Muhammad Rashad Salim, a bugun mu'assasar Qurtuba ne, bugu na farko. Littafin yana da juzi'i 8. A juzi'i na 7, shafi na 280. Wannan a dunkule, a taƙaice, Malam Mustapha, abin da ya shafi waɗannan sigogin
guda uku.
Kuma na yi Sauri ne, a gurguje ne. Wa illa akwai malamai da yawan gaske, kama daga magabata da kuma malaman da mutaakhirin waɗanda suka zo baya da suka inganta wannan hadisi ɗin. Illa daidai gwargwado littattafan da muka kawo sun isa su tabbatar da cewa dukan makarantun sun karɓi hadisin, sun yarda da ingancin shi. Malaman da suke ihu da kuwa saboda ƙiyayya da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suna cewa wai manzon Allah bai yi wasiya a yi riko da su ba. Wannan wani abu ne da karatu baya taimakon shi.
Na'am, waton wani abu ne dai, na'am, ana sakin shi dai ne bisa iska.
Saman iska. Alhaqqu wal insafu magana ce da bata ginu akan asasin ilimi da karatu ba. Al'ummar annabi kuma su je su yi bincike, wannan abubuwan da na faɗi da waɗannan hadisan akwai su
ko ba su?
Idan babu, su kira su ce wannan abin da ka faɗi babu. Idan akwai, da gaske muna riko da ahlul baiti. Magabata ku ƙyale su, kamar yadda na faɗi cewa magabata sun san imamin su ko ba su sani ba, mu bai shafe mu ba.
Tilka Ummatun qad khalat.
Wallahi maulana, bai shafe mu ba. Su can za su tsaya gaban Allah, Allah ya su ba Allah ansa. Amma mu yanzu mi muka yi?
Mun san namu imami, muna
Muna riko da ahlul baiti, aqidar mu irin ta ahlul baiti ce ko ba irin tasu ba ce? Fiqihun mu na ahlul baiti ne ko ba nasu ba ne? Akhlaq ɗin mu da hanyar mu ta tafiyar irfani ta ahlul baiti ce ko ba tasu ba ce? Idan ba tasu ba ce, ina mafita?
Na'am, to akar maka duk da yake kun shigo da wannan magana, kenan akwai sairuwa suluku da irfani na ahlul bait.
Ai manzon Allah yana so ka kaga ai abubuwan da suke addini akwai aƙida, akwai hukunce hukunce, akwai kuma tarbiyya da zikiri, Malam Mustapha. Wannan wani abubuwa ne. Akwai kashafi, mun yi imani da kashafi. Yanda alqur'ani yake hujja, sunna take hujja, haka kashafi yake hujja. Kaga baki ɗaya komai da komai. Alkhatam yana so sallallahu alaihi wa sallam mu karɓo daga ahlul baiti.
Saboda su samfarin su irin na manzon Allah ne 100%.
Ba sa rabuwa da alqur'ani. Da duk sifar da alkur'ani ya siffanta da ita, sun siffanta da ita, za mu tabbatar nan gaba. Wannan akwai buƙatar aƙidar mu ya zama tasu ce. Fassarar alƙur'anin da ba na manzon Allah ba, ba na ahlul baiti ba, bai da kima da daraja.
Na'am, saboda son rai zai shigo a ciki.
La aƙalla manzon Allah bai ba mu garantin in muka yi riko da wanda ba nasu ba muna akan siratal mustaqim ba za mu ɓace ba. Wannan ya samu da dukan alfahari muke faɗi kuma tare da alfahari. Idan Ali ya ce alaihi salam, wani daga cikin sahabbai ya faɗi, tare da dukan girmamawa za mu ɗauki na Ali, saboda Ali ne muke da garanti, manzon Allah ya ba mu garanti ba za mu taɓa bacewa ba. Amma saura babu garanti. Kuma sauran al'umman musulmi ba wanda yake cewa waɗancan ba sa kuskure, ba sa kaucewa akan hanya.
To ai Akar makalla irin Wal haqq ma'ahu.
Ali ma'al haqq. Ali ma'al Qur'an.
Wal qur'ani ma'a wa aliyun babuha.
Ana madinatul ilmi wa aliyun Babuha, faman arada al madina
Falyati min babiha.
Ali ne ma'al haqq.
To akar makalla, gashi kuna ta kawo mana abin nan bayanai, ana ta haskakawa, kuma ga lokaci yayi halin shi.
Insha Allah zama mai zuwa
To insha Allah muna godiya sosai akar makalla, Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji. To masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, wai kun ga dai inda lokacin ya kawo jikin shi. Da fatan Allah ta'ala zai amfanar da mu da abin da muka jiya, kuma kamar yadda aka saba sai a dakace mu insha Allah, wanda in muka dawo za ku ba da naku gudunmuwa insha Allah, a jira mu.
Ana zancen tun ba a haifen ba, ana cewa zai zo nan a gaba, in ya zo ba za a ƙara fasadi ba, fasadi ba.
Ya Imam Mahadi, kai muka saurare.
Aksarin al'umma ba su gane ba, faɗa suke.
Ba su san kowaye ba, shi ne na ga bai kamata a ƙyale ba, bai kamata mu zauna da duhun kai ba, duhun kai ba.
Ya Imam Mahadi, kai muka saurare.
Da na ga ka biɗar ulama'u nai, na yi fatawa sun kayi min bayanai, nawa bayanin kwa'awa kanai. Ya Allahu, ka yarda mu gaggane, yarda mu gaggane.
Ya Imam Mahadi, kai muka saurare.
Me so ka san Mahadi buɗe kunne, amma zan faro daga tushe ne, zuwa icen zuwa duka rishi ne, zuwa kirari duka da ganyen ne, har da ganyen ne.